Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan lacca na kusan kwana 2 wanda an yi jiya kuma an yi yau, kuma duk musulmi ya saurari waɗannan bayanai da waɗannan bayan Allah suka yi, wallahi inda yana da kishin addini zai yi farin ciki kuma zai ji takaici. Akwai abin da zai faranta maka rai, zai ji yadda kai daɗi, zai saka ka cikin annashuwa na yadda musulunci ke ƙara yaɗuwa, da yadda fastoci manya a ƙasa suke musulunta, da yadda ake musuluntar da waɗanda suke ƙauye. Za ka gansu a midiya, su Adamu Ashaka, su shi Malam Haruna Babanci ne, duk suna raba lufayu, ana kokawa ma wajen kwata, suna raba omo ana kokawa, mata da maza suna kwata, suna cikin buƙata. Allah ya tsarkake zukatansu, ya tsarkake musu addininsu, sun dawo musulmi, amma kuma suna cikin fitina da tashin hankali. Saboda haka dole kai farin ciki a lokaci guda, kuma dole kai bakin ciki. A ni gabar da zan yi magana gaba uku ne dukansu a taƙaice. Gaba ta farko shine, wallahi duk kiristan da yana neman addini ne na tsakani da Allah, addinin da Allah ya yarda shine zai wa ɗan adam rahama da shi, to wallahi waɗannan bayanan sun gamsar da shi ya faɗo cikin addinin musulunci. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ku yi amfani da wannan ayar da ta kira ku, ta kira mu, ta kira duk wani wanda yake in against musulunci. Wallahi tallahi hujja ta riga ta tsaye akan duk wani kirista game da waɗannan maganganu da waɗannan ƙalubale da challenges da ake jefa muku har yau kun kasa ba da amsa. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirina. In ba ku ba da amsa jiya da hekaran jiya da hekaran jiya waccar ba, wallahi har duniya ta nade ba za ku iya ba da amsar waɗannan challenges ɗin da waɗannan bayan Allah suke jefa muku ba. Da haka ku ji tsoron wuta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tattale ta ga kafirai kuma zai azabtar da su da ita. Wannan shine abu na farko da in ke so in ja hankalin abokan zamanmu waɗanda muke zama gari ɗaya ko anguwa ɗaya ko layi ɗaya ko kuma gunduma ɗaya ko ƙauye ɗaya ko wani a makamancin haka. Abu na biyu, ina so in yi wa waɗannan bayan Allah fatan alheri da ba su haƙuri da jinjina musu game da wannan aiki da suka ɗauka. Domin ina mai rantsuwa muku da Allah, yanzu a Najeriya akwai kalar mutane guda biyu suna aiki. Allah ya kasafta malamanmu kashi uku. Kashi na farko su ne masu karantar da sallah da azumi da aikin hajji da zakka da aƙida da tauhidi da fiƙihu da sauransu. Allah ya saka musu da alkhairi, su ne tushen waɗanda suke karantar da wayar da kan mutane addinin musulunci. Inda duk kai rayuwa babu irinsu a cikin wannan rayuwar taka, to wallahi asara ta samu bawa. Ku yi ƙoƙari ku luzumci guraren karatu na malamai, guraren ɗaukar darasin tauhidi, aƙida, fiƙihu, sira da duk sauran darussa da musulunci ya tsara. Kuna ga malaman nan suna kawo mana maganganu da suke nuna raunin mutanenmu game da ilimin addini, raunin mutanenmu game da shiga makaranti, raunin mutanenmu game da halartar majalisosi na ilimi domin su zamanto musulmi na gaskiya. Domin babu musulunci idan babu ilimi, dan baka san me za ka yi ba, kuma in ka aikata ma wallahi ba zai maka amfani ba. Saboda haka wannan shine kira na farko, kuma malamai kashi na farko. Malamai kashi na biyu su ne waɗanda suka ɗauki ragama na ragargazar aƙidu miyagu da sa'iru asnafil mubtadi'a, ɓangarori na 'yan bid'a, irin su Malam Abubakar Lawal Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, irin su Malam Kabiru Bashiru Hayaki Fidda na Kogo, irin su Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, da su sauran malamai waɗanda suka ɗauki wannan ɓangaren suka riƙe masa wuta, suka hana bid'a sakat, suka murƙushe duk wata shirka. Bal naqzifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sun riƙe wannan ɓangare, su ne malamami na biyu wanda wallahi musulunci ba zai samu tabbata ba, ba zai samu cika ba, ba zai samu inganta ba, sai an samu waɗannan malaman sun tsaya tsayin daka, sun tsaya sun jajirce kuma sun ci gaba da wannan aiki. Malamai kashi na uku su ne waɗannan bayan Allah waɗanda Allah ya ba su ilimi na comparative religion, yadda za su haɗa tsakanin Bible da Ƙur'ani, su ƙaryata Bible su tabbatar da Alƙur'ani.
Ka je ka ɗauki littafin Dr. Zakir Naik, The Quran and the Modern Science, ka je ka ji meye musulunci, ka je ka ji irin mu'ujizar da Allah ya yi wa Alƙur'anin nan da muke gani, ka je ka ji irin albarka da alheri da Allah ya tattala game da wannan littafi da wannan addinin namu, amma muna wasa da shi. Waɗannan bayan Allah sun ɗauki wannan ragama, suna karantarwa, suna nusarwa, suna musuluntarwa, suna kai da'awa lunguna da kan duwatsu da bakin tafkuna na gurare, suna shiga hatsarurruka, suna iya fuskantar mutuwa, suna iya fuskantar hari, suna iya fuskantar yaƙi, suna iya fuskantar kai harin maƙiya da 'yan ta'adda. To abin da zai baka mamaki kuma zai tsorata ka, zai tayar ma da hankali, shine magana ta ƙarshe da zan yi. Ka duba ka ga tare da wannan abin da waɗannan mutanen, jiyan nan akwai kiristocin da suka zo nan gurin, sun zo ne a ba su dama su yi tambayoyi. Muka ce su yi haƙuri sai yau. Ban ma san yanzu su ya za a yi da su ba, aka rama kalla, don ta iya yiwuwa sun zo suna nan, kuma muna so su zo su yi tambayoyin a ba su amsa. Domin muna magana da Malam Albanin Yobe, yana cewa ai malam, tun da mun tsokalo tsuliyar dodo, wallahi yau ba zan yi bacci ba sai na ƙara research akan tambayoyin da za a zo a yi. Don haka na san wallahi sun shirya. Kowaye kai, ba Kirista ba, ko da kai ne bangon Bible na farko da na ƙarshe, ƙarewar Kiristanci, ka zo ka, wallahi za a ma tambaya, babu duka, babu zagi, ba bakar magana. Ka yi tambaya a baka amsa. Waɗannan bayan Allah suna fuskantar ƙiyayya, suna fuskantar gaba, suna fuskantar hari, suna fuskantar duk abin da baka tsammani. Amma abin da zai baka takaici, yau an ce shi Malam Haruna Baban Chinedu tun jiya motarsa ta ɓaci, tun jiya motarsa ta ɓaci, a motar haya ya ƙaraso. Wani abin da zai baka takaici, wulaƙanci, direban da ya ɗauko hima cewa ba zai ƙaraso da shi masallacin nan ba, a tasha zai ajiye shi, sai dai a je da mota a ɗauko shi, saboda ba a san ƙimarsa da muhimmancinsa ba. Malam Haruna Baban Chinedu ba zai burge ka ba yayin da ya watsar da duk wata harkar baɗala, ya watsar da rawa da waƙa, ya watsar da duk wasu abubuwa da da ake, ya dawo kan da'awar musulunci. Kuma ba mutane ba su san Allah ya kimsa baiwa da alheri a zuciyarsa na ilimin addini da ilimin Ƙur'ani da Bible ba san da ya zo ya fara da'awar. Da ganin sa ake bashi da wani abu na alheri tattare da shi, amma da ya ji kamfin daga can ya dawo nan, sai ga baiwarsa ta bayyana. Wannan bai isa ya burge ka ba, bai isa ya faranta maka rai ba, bai isa ya sa ka dubi menene yake ciki game da da'awar nan ka taimaka masa ba? Da wanda nake kiran abokinsa Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, tare kuka tashi da Baban Chinedu, tare kuke duk wasu abubuwa. Allah ya sa Baban Chinedu ya ƙwace da kyar daga hannunka, ya dawo nan, ya dawo cikinmu. To wallahi Dauda, kana da abin da in kai, wallahi Allah zai iya maka rahama, domin har yanzu mu a gurin mu kai musulmi ne, baka kafircewa Allah ba. Sana'ar waƙa da kake, tabbas Allah bai halatta ta ba, amma wannan kuma bai saka ka fita a da'irar musulunci ba. Ka ɗauko kuɗi da ma'anar kuɗi ka zuba wa waɗannan bayin Allah domin su ci gaba da wannan aikin. Wallahi ka nemi narka-narkan jifa-jifai, jibga-jibgan jifa-jifai, Dauda Kahutu Rarara, ka ɗebo jibga-jibgan jifa-jifai ka ba wa Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka da sauran bayin Allah wanda suke cikin wannan da'awar. Wallahi tallahi Allah zai taimake ka. Sai ta shiga ƙauyuka, sai ta haura duwatsu, suna zuwa suna musuluntar da bayin Allah. Muna kiranka da babban murya, muna ma addu'a Allah ya taimake ka, Allah ya baka ikon yin wannan aikin, domin kana gina masallatai, muna gani muna jin daɗi. Kana taimakon marayu, muna gani muna jin daɗi. Kana raba shinkafa, kana raba kaza, kana raba kaza. Wannan duka aikin alheri ne, Malam Dauda. Amma muna roƙonka, ga wata babbar aiki, don Allah ka yi ƙoƙari. Baban Chinedu, Allah ya masa albarka. Yanzu sun kuyawa da ne muka yi magana da shi, na ce ni kam yaya kuke da Malam Dauda? Ya ce lafiya kalau malam muke da shi, ba wata matsala. Ya ce sau da yawa ma in muka yi waya na ce masa za mu tafi Taraba ko za mu shiga lungu kaza, zai ce nawa ne kuɗin manku da komai da komai, zai ce kaza ne, ya ce gashi nan ku saka mai. Allah ya saka masa da alheri. To ta iya yiwuwa ba a zo maka da irin wannan maganganun ba. Malam Baban Chinedu, ka tura wa Dauda Kahutu wannan voice ɗin. Adam Muhammad Almulaqab bil Albani Aljambawi, muna kiranka da babban murya, ga Malam Ahmad Muhammad Gombe a gefe na. Don Allah Dauda, ka taimaki waɗannan jama'a. Abin zai baku takaici, a daidai lokacin da waɗannan bayan Allah suke shiga lunguna, suna shiga hatsarurruka.
Suna shiga cikin tashin hankali, amma za ka ga wani ya ɗauki jibgegiyar jib ya bai wa wani daga cikin mawaka ko 'yan fim. Tsakani da Allah, na rantse da Allah, yanzu aikin da wannan bawan Allah Baban Chinedu yake, inda har yanzu a da'irar fina-finai da waƙoƙi yake, da yanzu ba haka yake ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi da yanzu kuɗaɗen da ke hannunsa da jifa-jifan da ke hannunsa, Allah dai kaɗai ya san adadinsu. To don me yasa in mun yarda mu taimaki baɗala da shegantaka, don me yasa ba za mu yarda mu taimaki addinin mu ba? Mai addinin me ya mana? Ma bala dinuka tarda an tudannisahu wa thawbuka daru magasulun min ad-danasi, inna safinata la tajri ala al-yabisi. Ba yadda za a yi jirgin ruwa ya tafi a dandamalin ƙasa, wallahi sai ya shiga cikin ruwa. Ma'ana ba zai addinin ka ba zai maka amfani ba in baka taimake shi ba idan ka je lahira. Allah ba mu iko. Sannan daga ƙarshe ina kira ga manyanmu, manyanmu da ma'anar manyanmu, ku yi wa girman Allah, ku taimaki waɗannan bayan Allah, ku yi abin da duk za ku yi wajen ku taimake su. Malam, a cikin sati 2 zuwa 3 nan hankali na ya tashi. Wallahi zan faɗi waɗannan maganganun na ƙarshe, wanda su ne na ƙarshe, domin mu gane hatsarin da muke ciki game da yadda muka ɗauki addininmu. Malam Abdulsalam Baban Gwale ya zo garin nan kwanan nan, malam, da shi da Malam Abubakar Lawan Triumph da Barista Ishaq Adam sun zo garin nan. Wallahi Malam Abdulsalam Baban Gwale kafin ya shigo Gombe sanda ya fasa taya guda biyar, taya guda biyar ya fasa, su tsaya a wani ƙauye a je a sayo a saka, saboda ba a san hanyar ba. Hanyar kuma ga ta nan, wahiya khawiyatun ala urushiha. Qultu anna yuhyi Allahu hadhihi tariqata ba'da mautiha. Ga manya a gari da manya a sama, amma sun gagara gyara mana hanyar nan. Kuma su baki ne, ba su san wannan hanya ta mu ta Gombe ba. Da haka wallahi ya ce wallahi wallahi tayoyi biyar ya fasa. Abin da zai tsorata kai baka takaici, duka a cikin aljihun sai cire, ya dinga cire kuɗi yana sayan tayoyin nan suna fashewa. Malam ya gama, malam ranar da zai koma, ga Malam Awwal ya san maganar. Ranar da zai koma, wallahi malam bai isa Kano ba sanda ana kiran sallar asuba. Tun safe ƙarfe 9 ya bar gari. Motar ta ƙara mutuwa akan hanya, aka dinga gyara, aka dinga gyara. Wallahi ya shiga Kano, mun yi waya da yana ce ban ana kiran sallar asuba. Malamanmu da muke ji da su irin Malam Abdulsalam Baban Gwale, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Tirmizi, ya haddace Ibnu Majah, waƙoƙin shu'ara sitta ya haddace su, maqalatul islamiyyin wa ikhtilaful musallin ya haddace su. Duk wani littafi da musulunci ke gadara da shi, ka je ka kwankwasa Malam Abdulsalam Baban Gwale, na rantsi da Allah ya zuke shi a kayansa. Idan lugar larabci ne, idan yana fasa maka lugar larabci sai ka rasa ina zaka sa kanka. Amma wai Malam Abdulsalam Baban Gwale ne yake fama da fatacciyar mota saboda musulmanmu masu dukiya da manyan shugabanninmu ba su da zuciya, ba su da zuciya. Sai mun yi magana ku ce mun yi zafi. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamuna. Malam haka malam mutum na biyu shine Malam Kabiru Bashir Hayaki da na Kogo. Wallahi malam shi ma zai shigo garin nan, zuwan da ya kwana nan ya zo ya lacca akan yan Qur'aniyun wanda aka yi samina a GSU. Wallahi tallahi malam akan hanya motarsa ta mutu, motar haya. Yace da ya fito ya rasa ya zai yi, sai Allah ya taimake shi akwai face mask a cikin jakarsa, sai zuge jakar ya ɗauko face mask ya sa. Saboda Malam Kabiru Bashiru Hayaki da na Kogo su suka kai Abdul Jabbaru makabartar tarihi. Ba ka zaton idan ya fito aka gane shi wasu za su iya far masa? Ba ka tsammanin haka? In aka gane shi ne, ba ka tsammanin wasu za su iya hararsa cikin sauƙi su kashe shi? Malam ya rubuta littafi kwanan nan, ya kai girman wannan Bible ɗin. Ya zo mana da shi a nan, ya ɗauki kwafi guda ya bani. Sunan littafin Iqazul Uyunil Wasna fi bayani ahadis allati ja'at bil laysa minna, ko wani abu makamancin haka. Wato farkar da idanuwa wanda suka yi gyangyaɗi ko suka yi bacci game da hadisan da annabi ya ta'abirinsu da laysa minna man fa'ala kaza, laysa minna man latama al-hududa wa shadda wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'watil jahiliya da dai sauransu. Duk hadisan da annabi ya ce laysa minna man fa'ala kaza, malam da ingantattunsa da wanda ba su inganta ba, sanda ya ɗauka gaba ɗaya kwankwatse su. Na rantse da Allah littafin ya fi shafi 500 malam. Yanzu wannan material ɗin ne za mu bari yana tafiya da matacciyar mota? Wannan saboda mun san girman karatu ba da addini. Wannan yana daga cikin matsalar mu. Dole ne shugabanninmu da manyanmu mu kira su. Inda za ku iya ɗaukar mota ku bawa Adam Zango sabuwa fil, to wallahi ku ji tsoron Allah ku ɗauki motoci ku bawa waɗannan malaman. Shi yasa alhamdulillahi ga Malam Ahmad ya sani, Ni da na leƙa, na leƙa, na gaba wanda zai ban naira, sai ne marmaza na lallaba na saɗaɗa, sai dai shiga kasuwa. Allah ya taimake ni, alhamdulillahi, muna samu daidai gwargwado. Don haka ga jib ɗina nan, daga nan in dai ba duniya zan fita ba, sai dai in duniya zan fita. In zan fita duniya kan ba za ta kai ni wajen duniya ba, amma in dai a duniya ne, ba inda ba ta kai ni ba. Saboda haka wallahi mu tsaya, mu tsaya mu taimaki addinin nan, mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Amma abin da zai baka takaici, zai saka kuka, jama'a, ga fastoci na sun musulunta, ba abinci. Ga wane ya musulunta, babu tufafi. Ga 'yan mata sun musulunta, babu lufaya. Yanzu Baban Chinedu nan ya taho da lufayu sun kai guda 100 nawa? Kusan guda 200 lufayu kuka taho da su. Malam Balalo, Allah ya saka musu da alkhairi, kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa. Wallahi malaman mu, ku daina zagin su, mu ji tsoron Allah. Suna wasu ayyuka. Shi da aka tambaye shi me yake buƙata, yace kawai a karantar da shi ilimin addinin Musulunci. Kaga ba duniya ta dame su ba, ya za su yi lahirar su. Malam, akwai Fasto Bako, yana nan a cikin Talasai, abokin Malam Adamu Shani ne, shi ma ya musulunta shekaru da yawa. Kwanan nan mun je Talasai, na kai sadakin wani bawan Allah, sai ya zama yana daga cikin mutanen da suka tarbe mu. Da muna tattaunawa da shi, ya ce min, ai malam, matata da ɗana, ya ce suna tattaunawa a kaina. Abinda matar take cewa ɗan, tana cewa ka rabu da wannan uban naka, ba dai ya shiga addinin Musulunci ba? Ya ce eh. Ya ce, ta ce, na rantse maka da Allah, da gudu zai dawo. Ya ce, me yasa kika faɗi haka ma? Wannan fasto Bako yake gaya min da bakinsa. Ta ce da yunwa da fatara da kuɗin haya, na rantse da Allah, wallahi, ta ce sun dawo da shi Kiristiyaniti. Wannan fasto ne da ya musulunta shekara aru aru, mai ilimi, wanda yake ba da gudunmawa a wannan yankin. Matarsa take gaya wa ɗansa, wallahi ya jira, babansa zai dawo Kiristiyaniti. Me zai dawo da shi? Yunwa da fatara da kuɗin haya da kaza da kaza da kaza. Haka za mu ci gaba da rayuwa? Haka za mu ci gaba da tafiya? Ba duk kuɗin mu kawai namu ne. Mutum kawai sai ya buɗe alert, in ya tabbatar suna kwance sai ya sake kife wayar. Tsakani da Allah. Ko kuma ya ta baka labari, ai na sayi kaza, na sayar da kaza, ai na samu kaza, kuma ka gama ka tahi ka kaɗa riga, kwandala ba zai baka ba, ba zai bawa addini ba. Ya cika maka baki da ido, ya tayar ma da kwaɗayi, ya shafa ma zuma a baki, kuma ya hana ka lashewa. To wallahi mu ji tsoron Allah. Malam, Allah ya muku jagora, Allah ya taimake ku. Malam, ka yi haƙuri, zan yanke wani hukunci. Ni dai a mataki na a nan, na ba waɗannan mutanen ₦100,000 domin su yi kuɗin mai. Sannan kuma a ba Allahu akbar ba, a'a, ba Allahu akbar ba. Yan Hizba, ku toshe ƙofofin nan. Duk wanda bai cire wani abu ya baku ba, kar ku bar shi ya fita. Eh, ba kabbara kawai za ku yi mana ku watse ba. Ga wani ya fara bayarwa. Za mu haɗa musu ɗan abin da ya sawwaka domin mu taimaki addinin nan, mu taimaki wannan da'awar da suke yi.
Waɗanda muka sani za su zaga.
Yawwa.
Kai, ku zauna.
Eh, a zauna. Duk wanda ba a ce ya zaga ba, kar ya zaga, sai wanda muka sani muka yadda da shi.
Duk wanda ba mu sa shi ba, kada ba.
Eh, da Allah, yan Hizba, in dai baka da uniform ɗin Hizba, to kar ka yadda ka tashi, sai namu na nan yan kwamiti, saboda mun san wasu za su cika hular su yi yamma da ita. Yawwa, eh, yawwa, a tsaya, a tsaya. Wannan irin shine muke buƙata tukuna a halin yanzu, shine. Yawwa.
Yan Hizba, ku je can baya.
Ku je can, ku tafi can na gaba gaban nan, wasu su tattara a nan. Na masu uniform, ku tafi ta baya da Allah, ku nan nema a hannun mutane da Allah. Kuma duk wanda ya kammala ya shigo da hular nan. A wanne banki ne?
Interfaith, Opay ne.
Opay ne? Jaiz ne? Shi ne wannan?
Gashi nan malam, 0021.
0021. Jaiz ne, 0021, sai me?
Gashi nan 60.
60.
H5.
Sai 85.
39.
Sai 39.
Jaiz Bank.
Jaiz Bank, 00 00.
21.
21.
60 0.
60.
85.
85.
39.
39.
Jaiz Bank.
Jaiz Bank. Ne sunan?
Interfaith.
Interfaith.
Interfaith Gracious Quran and Bible Da'awa.
Daga Interfaith ma.
Daga Interfaith, daga kaga Interfaith ka watsa kawai. Eh, karka damu, shine insha Allah.
Eh, Allah ya saka da alheri.
00.
00.
21.
21.
60.
60.
85.
85.
39.
39.
Jaiz Bank.
Jaiz Bank Interfaith. An gane? Allah ba mu ikon taimakawa. Mala, Allah ya saka da alheri.
A sa turancin yana da
A'a, an gama ai yanzu kan duk mai ɗauka da ya gama ɗauka insha Allah. To gaskiya ne, mala, Allah ya saka da alheri. To muna godiya ga Allah da Allah ya kawo mu ƙarshe, kuma muna godiya ga shi Malam Ahmad da ya jagoranci wannan zama tun daga jiya har yau. Sannan muna godiya ga su malamanmu da suka zo domin an karar da mu da kuma faɗakar da mu. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya biya kowa da aljannar firdausi. Sannan muna godiya ga masu sauraro da suka zo, Allah ya saka musu da alheri. Sannan muna godiya ga 'yan abunan media da suka ɗauka suka yayata tun jiya, ina ganin maganganu suna ta trending. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su. Sannan muna godiya ga su 'yan agaji da 'yan hizba da suka zo domin a tallafa mana domin wannan aiki ya gudana. Allah ya saka kowa da alheri. To waɗanda dai suke da tambayoyi, a misali ko sun zo suna waje, to muna ganin za mu yi shawara bayan an idar da sallah, idan akwai ko a namba da za a ba su ko inda za ku je ku same su, domin akwai faston da yau ma ya je har inda suke, sun tattauna kuma sun fahimci juna, ba duka ba zagi ba wata abu, kawai ka yi tambaya ne a baka amsa. In Allah ya taimake ka shikenan sai ka dawo, kai ma Allah ya keɓo ka, Allah ya keɓo bayi.
Jan hankali akan wanda suke hana shiga musulunci saboda aƙida.
Ana shiga addini saboda wata aƙida, wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. A ce wai dan misali ni ina izala, kai kana ɗariƙa, kawai wasu sun zo su shigar da mutane addinin musulunci, ka ce wai in sun shiga sun shiga ɗariƙa ne, ko in sun shiga sun shiga izala ne. Wallahi wannan kan ya wuce hauka ba malam, wallahi wannan tuburan ma haukan ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah. Shi dai addini, innal dina inda Allahil islam, kawai addini musulunci ne, babu wani ɗariƙar wane ko ƙungiyar wane ko waye ɗin wane. Da wannan ƙungiya ko ba wannan ƙungiya, in na ba addini sawu da kafa zan tafi aljanna, kai ma za ka tafi aljanna. Ban ga dalilin da zai sa wani ya dinga hana wani shiga addinin musulunci saboda wai ba a cikin aƙidarsa zai shiga ba. Wannan wallahi tallahi jahilci da hauka ya bayyana a cikin wannan al'amari. Muna addu'a Allah ya ganar da masu wannan ɗabi'ar, Allah ya shiryar da su, Allah kuma ya taimake mu. To Laraba mai zuwa in Allah ya da wannan Larabar, Malam bin Usman Kano, Auke, Malam Usman bin Usman Gombe, afwan, Malam bin Usman Gombe zai gabatar da karatu a masallacin ƙofar gidan Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare a Hajas.
Malam bin Usman.
So ana gayyatar yan uwa domin zuwa wannan karatu insha Allah. Kuma ina ga shine na rufe tafsiri da malam yake gabatarwa a wannan masallaci. Allah ya ba mu ikon zuwa ga baki ɗaya. Sai kuma sanarwa ta biyu, da Allah idan an kira sallah za mu tada sallah, sahun gaban nan gaba ɗaya muna so a barwa bakinmu da Allah. Da haka hatta waɗanda muka yi sallah tare da su a nan, da Allah duka su dawo baya a barwa baki, kowa ya samu sahun gaba. Da Allah a yi haƙuri. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما.